Wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada, amma ba'du. Bayan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu a baya mun kare babu bayanu ma yubahu min al-ghiba, bayanin da aka halalta yin giba ko kuma yin maganan wani a bayansa kan abin da mutumin ya aikata wanda ba zai so a ce an faɗi ba. Inda muke ɗorawa a yau, farkon babi na 257, babin da yake cewa babun tahrimun namima waya naƙal kalam bayanan nas ala jihatil ifsad. Wannan babi zai yi bayani kan haramcin annamimanci. Ita ce transfer na magana, ɗaukan magana ana kai komo da ita tsakanin mutane da nufin ɓata tsakanin mutanen. Kenan ana bambancin giba da annamima. In muka ce giba, muna nufin ka ba da labari akan abin da mutum ya aikata ko mutumin yana aikata abin, wai idan mutumin ya ji ba zai ji daɗi ba, bisa niyan ɗabi'ar munafinci kawai, amma ba bisa niyan ɓata tsakani da haɗa mutane faɗa ba. Annamimanci, mutum ya zo ya farfaɗi maganganu wanda zai riƙa transport ɗinsu daga wajen wani zuwa wajen wani, amma ba sa manufar ɓata tsakanin mutane. Bambancinsu har yanzu, giba zai karɓi kowane irin labari, amma ba zai ba da labari a kanka kai ƙashin kanka ba. Amma annamimanci zai ba da labarin kai a ƙashin kanka, zai zo ya ce maka wani ya ce kai kaza ne, kai kaza ne, ko kuma kayi kaza, kayi kaza, abin da dole zai motsa fushinka, za ka je babu daɗi. Ya sha bamban da giba, wanda shi za a ba da labari ne kawai a ce wani yana ɗabi'an ƙarya ko wani yana neman mata. Wannan duka da sauƙi. Idan ka ji, za ka kalla wani a matsayin mara mutunci saboda yana ɗabi'an neman mata, ko yana ɗabi'an sata, ko yana ɗabi'an ƙarya, ko yana ɗabi'an da bai kamata ba wanda za a faɗi. Wannan zai sa mutumin zai zamo da shi da kanshi ne zai ji, shi ne zai ji zafi, amma wani ya ji ba zai ji zafi kamar shi mutumin ba. Mai annamimanci kuma zai ɗauki labarin da aka faɗi a kanka ne, zai zo ya ce maka wani ya ce ka ce kaza, ko wani ya ce ka yi kaza, ka yi kaza. Allah ya sa mun fahimci bambancin. قال الله تعالى، الله تعالى ya ce hammazin masha'in binamim. Alhamzu shine ko kuma kifta da ido. Wasu sun ce a'a, lamzu shine kiftawa da ido, hamzu shine nunawa da baki. Sai dai dukansu suna iya karɓar ma'ana guda ɗaya su yi tarayya akan duk abin da zai zamanto za a riƙa yin gulman wani wani a majalisa. Yana in ka yi magana zai gane, saboda haka yake nan sai a yi dariya ko kuma a tattauna a kansa. Tayi da Alƙur'ani ya siffanta shi da waɗannan sifofin: Hammazin masha'in binamim, manna'in lil khair, mu'tadin athim, utullin ba'da zalika zanim, an kana za malin banin. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Rufa, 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 zo da abunka. Ma yalfizu min qawlin, mutum ba zai furta wani magana ba, illa ladaihi raqibun atid, fa ce tare da shi akwai raqibun atid. Akwai mala'iku guda biyu, ɗaya yana dama, ɗaya yana hagu.
Wanda yake dama yana rubuta aiki ko magana na alheri in ka faɗi ko ka aikata. Wanda yake hagu yana rubuta maganan zunubi ko aikin zunubi idan ka aikata. Amma dukansu kowanne zai iya karɓan sunan nan duka biyu a haɗe, Raqibun Atid. Ma'anar raqib mai sa ido, atidun wanda ya saba kun yana mane da kai baya gajiya. Duk abin da ka aikata zai rubuta, abin da ka faɗi ma zai rubuta. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yadkhulul janna namamun. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai annamimanci bai shiga aljanna. Wannan zai baka dama ka fahimci cewa addinin musulunci yana son fahimtar juna da haɗin kai. Duk abin da zai raba kan jama'a ya kawo damuwa, musulunci baya son. Idan musulmi ba su samu haɗin kai da fahimtar juna ba, to ba sa cin nasarar da za su iya taimakon addinin har addinin shi ma ya samu nasara. Dole sai sun yi haƙuri sun fahimci juna. Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Kafirai sashin su makusanta sashi ne. Duk abin da za su yi, za su yi ƙoƙari su nuna haɗin kai da fahimtar juna. Amma ba wannan yana nufin cewa har zukatansu su masu fahimtar juna ba ne. A'a, Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Za ka yi zaton su gaba ɗaya fahimtar su ɗaya ne, amma zukatansu a ruwatse ne. Kenan anan duk yadda zai iya yiwa a ce tsakanin al'ummar musulmi akwai rashin fahimta, wanda ke tsakanin wanda ba musulmi ba fi yawa. Idan kana son ka gane, yanzu misali mu ce a Nasarawa State muna da ƙungiyoyin addinin musulunci, in sun gama tsanani su kai guda bakwai. Sun gama tsanani kenan, in ba haka ba fitattun mu ce Izala guda biyu, Jama'atu Fitiyanu, an ka ƙara ka ce to kila Shi'a. Amma ƙungiyoyin musulunci a musulunci ba mu da ƙungiyoyi barkatai. Anna suna da ƙungiya, Kiristan da suna da ƙungiya sun fi 50, suna da ƙungiya da yawa. Haka kuma zukatansu a warwatse ne, yawa yawansu wani bai shiga gun ibadan wani. Certificate ba ne, to karatun nashi mutane wasu zo da yawa za a ga mutane sun ki damuwa da addini. Idan addini ya gaza yin mutunci, to fa masu addini ma ba za su yi mutunci ba. A nan dole ne ya zamanto ana yin gyara. Idan akwai hanyoyin da zai iya yiwa a ce malamai sun samu wadata, a yi ƙoƙari a bubbuɗe hanyoyin, a bubbuɗe ta yadda malamai za su riƙa samun wadata. Wani malami baya aikin komai, a yi ƙoƙarin ana harkan kasuwanci a ja shi a sashi a ciki, a nima masa jari ya yi kasuwanci, ko a samu wani aiki da zai riƙa yi yana ɗan samun abin da zai ci, to jikin shi zai yi ƙwari yadda in ana son faɗin gaskiya zai iya faɗi. Amma idan ba shi da shi, abun tausayi ne. Yanzu in kana kallon rayuwar malamai kamar a nan yankin da muke, ka kalli rayuwar malaman da suka samu fice ta arewaci ka gani, za ka ga ba haɗi. Misali yanzu ina ga kamar ko shekaran jiya wancan na buɗe wayata na ga Malam Guruntun ya raba wa mutane buhun shinkafa 1000 kyauta fi sabilillah. Mutane suna zuwa suna karɓa a ƙofar gidan shi, ana ba da shinkafa. To shi ko gwamna ko sarki ko mai kuɗi ya ga kai ma malam irin abin da shi ma ba zai iya bayarwa ba da kuɗin aljifun shi, kai ka iya bayarwa, ta ina za a samu reni? To idan malami darajansa ya fito har ya iya fin ƙarfin sarki da gwamna da mai kuɗi, sauran talakawa fa min babu aula gaskiya zai samu damun ya samu gindin zama yadda ya kamata. Za a iya yin wa'azi a faɗi gaskiya sosai. Wasu su malaman da ke arewa nan, wani gwamna zai aika a kira shi, zai ce ka je ka ce mishi barin zuwa, saboda abin da zai iya bashin ba zai iya bashi abin da shi ya fi nashi ba, yana da shi shi ma. Kuma mutane ne gwamna yake so, to shi yana da mutane, mutane sun fi sauraron shi, sun yarda da shi, shine mai gaskiya, shine ma'aikacin Allah, ba gwamna ba. Ta yaya za a yi gwamna ya rena shi? Saboda haka ina ba da shawaran Lallai duk yadda za a yi mu ƙarfafa malamai, mu yi ƙoƙari, addinin Musulunci zai yi ƙarfi, zai yi mutunci. Idan malamai sun zamo a wulakance, gaskiya addinin Musulunci yana da rauni, yadda ba zai yi a samu nasarar addini yadda ya kamata ba. A haka in banda Allah ne ke taimakon addininsa, gaskiya da mu watsi. Allah ya taya mu da iyawansa. Tayyib, duk abubuwan za su iya samuwa insha Allah idan muna da fahimta da haɗin kai. A riƙa samun fahimta da haɗin kai. Duk abin da za a yi amfani da shi a riƙa raba kan mutane, mu kaurace ma abin. La'akari da wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa mai annamimanci bai shiga aljanna, saboda mai annamimanci yana raba kan mutane ne. Mai raba kan mutane kuma ba zai iya kawo alheri ba sai sharri. To me amfanin sharri a tsakanin mutanen kirki? Allah ya kare mu da iyawan shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam marra bi qabrayn faqal innahuma yu'adhaban wa ma yu'adhabani fi kabirin, bala innahu kabirun, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi, muttafaqun alayh. Wa hadha lafzun ihda riwayat al-Bukhari. Qala al-ulama ma'ana wa ma yu'adhibani fi kabirin ay kabirin fi za'amihima, wa qila kabirun tarkuhu alaihima. An karɓo daga Ibn Abbas, yardan Allah su tabbata gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya wuce wasu kaburbura guda biyu, sai manzo ya ce lallai waɗanda suke cikin waɗannan kaburburan guda biyu wallahi ana musu azaba, kuma ba a kan wani babban abu ba ne fa. Eh to babban abu ne, domin ɗayansu ya kasance yana tafiya da annamimanci ne, ɗayan kuma ya kasance baya tsarkaka ko baya suturtuwa daga baulinsa. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan, ɗaya cikin lafuzan Imamul Bukhari ne. Malamai sun ce ma'anan ba saboda wani babban abu ake musu azaba ba, yana nufin a wajensu abun ba babba ba ne, an ce barinsa ne babban lamari a wajensu. Na'am. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, sun zo su wuce wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce ma mutanen da suke tare da shi, waɗanda suke cin kaburbura guda biyun nan ana musu azaba, amma ba wani babban laifi suke yi ba. Ɗayansu laifinsa shine yana yawo da annamimanci, zai zai ya ce maka wani ya ce ka ce kaza, wani ya ce ka ce kaza, sai ya sake ɗaukar magana kai kai ma wannan ce wani ya ce ka ce kaza, wani ya ce ka ce kaza. Kaga a nan duka kowanne hankalinsa zai zamo a tashi, kuma zai ji haushin abokin rayuwarsa. Ɗayan kuma ɗaya laifin shine ɗayan su sun kasance kamar in sun yi boli ba sa damuwa su makale yayin yin bolin, ko kuma ɗayan fassara in sun je boli tun fitsarin bai kare ba, ba su haƙur da ya kare sun yi tsarki ba, sai su tashi fitsarin ya ɗiga wando ya fara ɗiga a tufafi, shi yasa ake musu azaba. Abin da kake fahimta ko ɗaukawa ana na farko shine sanin illan annamimanci tsakanin mutane. Kenan anan abin da ya sa manzo alaihi salatu wassalam ya kira laifukan nan kawai guda biyu, bai kira saura ba, watakila saboda lallai ka gane cewa kila da ba duk laifuka guda biyun nan ba, da ba za musu azaban kabarin ba. Allah ya sa an fahimce ni, domin da a ce in ban da laifuka guda biyun nan suna wasu laifuka kuma na musamman wanda zai sa a musu azaba, to da tabbas manzo zai faɗi. Amma manzo ya nuna kawai cewa iyakan abin da yasa ake musu azaban shine waɗannan abubuwan guda biyu. Na farko annamimanci. Yana da kyau bayan Allah ka saba da yin shuru, in ba dole ba ne kar ka yi saurin dole sai ka yi magana, ba alheri ba ne. Abin da ke kawo annamimancin nan yawa yawa shine An zauna ne, kun zauna shiru, kowa bai yi magana ba. Sai ka yi to ya za mu zauna haka ba a hira? Ya kamata a hira. Shi kuma hira baya daɗin da za a sake jiki a yi sosai sai idan akwai gulma. In babu gulma, babu annamimanci, hiran babu daɗi dama. Saboda hiran in ka ɗan bashi lokaci, don da ya misali ka ce yau da muka je kasuwa na tsan samu ciniki, in dai don wannan ne ba yawa, kuma kai ma ba zai ka yarda ka faɗi abu da ka samu ba, za ka ɓoye, ba ka son a sani. Amma abin da ya fi daɗi in za a yi gulman wani, in ɗaya za ka ce yauwa ne a kasuwa, in gaya maka ina zaune ya zo ya sami ni ya ce kai ranar a wuri kaza ka ce kaza, ka ce kaza, ka faɗi kaza, ka yi kaza, ranar ma ya ganka a wuri kaza. In kana faɗin wannan za ka kai da kanka kana jin daɗi, kana zubawa, kana zubawa. Shi ma in ya ji ba zai yi shiru ba, in ya tuna wani shi ma zai sake karawa. Da irin haka ne sai ka ga hira ya yi nisa ana ta yi, abin da ba sani ba zunubi ake ta kwasa. Mala'ika suna nan ɗaya a dama ɗaya hagu suna ta rubuta, kai kuma kana nan baka sani ba. Kai ka yi zaton cewa wasu muna zaton cewa ayyukan mu ba shi a cikin ayyukan da mala'iku ke rubutawa. Saboda wani idan ya samu daɗin hira, to shi kaɗai za ku kai wajen awa 3 a majalisa, shi kaɗai ya rufe da surutu. Ka ji ai kaza kaza, an jima ya gama, a ina zuwa, ina zuwa, ka san lau, ka san ka. To me alherin irin wannan? Gaskiya ba alheri ba. Ka daddage ka saba da yin shu, in ba ya zama lalura ne ka yi magana ba, ka daddage. Magana aunawa ake yi kafin ka yi. Na farko ka san cewa magana me za ka faɗi. Na biyu ka san me amfanin magana. Na uku ka san dawa dawa kake magana, a ina za ka yi magana, ribar me ko faɗuwan me za a samu. Duk ka yi la'akari da ire-iren waɗannan kafin ka furta. Amma idan ka bar harshenka sake babu ƙaidi, to gaskiya wata rana ko a nan duniya ma zai ja maka bala'i. Manzo ai ya ce ma Wabisa bin Ma'bad, kuffa alaika haza, riƙe wannan. Lokacin da ya tambayi manzo, za mu riƙe abin da muke magana da shi? Manzo ya ce saki laka muku. Fa hal yakubbu nasu ala wujuhihim fi nar illa sa'ihim. A wani ruwaya ala manakhirihim. Akwai abin da ke sa ranar alkiyama a kifa mutum da ciki a wuta, ana jan shi a cikin wuta, ba harshen shi ne abin da yake girbewa zai sa a kai shi wuta ba. To kai la'akari da harashen mutane yanzu, harshe yana cikin sharrin da in Allah ya kare ka daga gare shi, insha Allah ta'ala zaka tsira ko a lahira, a duniya kawai ba. Manzo ya ce man wuke shara laqlaqihi wa qabqabihi wa zabzabihi faqad wuqiya sharra kullah. Manzo ya ce kowa aka kare shi sharrin harshe, an kare shi sharrin ciki, an kare shi sharrin farji, an kare shi da dukkan sharri, ba sharri tare da shi, ya kubuce. To ka ƙirga mun mutane 10 kai tsaye ka ce wani an kare shi daga sharri guda uku nan, wani ma haka, wani zaka yi zai yi wahala. Sai dai wani abu ne sirri, kila wani kana ganin sa cewa shi ba shi da matsala, amma yana da shi. A wannan halin kai ka yi ta kanka. Abin da musulunci yake so shine ka daina damuwa da halin da mutane ke ciki. Idan zai yiwu ka ba da shawara a gyara ko ka yi nasiha ka yi, in ba zai yiwu ba kai dai ka yi ƙoƙari ka tsare kanka. Kai kar ka yi, in duk duniya kowa zai yi to kai kar ka yi, ka ƙi. Wannan shine tsarin musulunci. To idan yanzu a ce ni na gamsu kar na yi, kai ma ka gamsu, wannan kowa duka ya gamsu kar ya yi, don Allah ba za a zauna lafiya ba. To amma kowa yana yi yana jin daɗi, kan mutane zai haɗu. Allah ya sa mu gani. Bismillah Rahman rahim. Tayyib. Mutane masu yin bauli yana da kyau mu riƙa yin gyara. Yanzu da yawa idan mutum yana jin boli, wani kawai ƙoƙarin da zai yi shine mai ɗan kunyan ma shine zai yi ƙoƙari kar a gane kowa, amma zai tsuguna ko akan titi kuna kallon shi yana fitsari. Wasu musulmi sun koma ɗabi'an anna. A musulunci ana fitsari a tsugune.
To amma wanda zaka ga ya tsaya haka nan kamar katon ana da lalala yana ta tsulala fitsari akan hanya. Yadda zai iya yiwa mai wuce waya ma ya ga al'auransa. Gaskiya wannan bai dace, kuskure ne. Dole ne in za ka yi fitsari ka yi ƙoƙari ka makale. Manzo yana tafiya da sahabbai suna kan tafiya. Idan manzo yana jin boli ko bayan gida, zai tafi da nisa har sai ya tabbatar ba sa ganin shi, sannan sai ya yi, in ya gama sai ya dawo. Wannan shi ne abin da ake son kowa ma yi koyi da shi. In za ka yi bauli ko bayan gida a inda ba bayan gida ba ne, to ka tafi da nisa ka makale. Idan kuma akwai gun makalewa kusa kusa, shikenan ka makale, kar ya zamanto ana ganin ka. Wani lokaci yanzu dai a zamanin nan ko mata ma, musamman matan anna, za a gansu a kan hanya masu tsuguna hakan su ne. Sai dai wani bala'in da su matan anna wasu sun shiga ciki shine wata ba ta son ta yi fitsari a tsugune, saboda in ta yi haka ta kwaikwayi musulmi. To ka gaya mu yadda mace za ta yi fitsari a tsaye jikinta bai lalace ba. Shine sai ta buɗe kafa kamar tsohuwar saniya, ta yi ta yi haka nan car ba ko kyan gani. A wannan halin mu yi ƙoƙari a tsarin musulunci mu zamanto duk abin da za a yi na bawali ko ban ɗaki, miyan da musulunci yake so mi a makale. Tsaftacewa idan an yi, kar ka yi fitsari kana sauri sauri kana Allah Allah ka gama ka tafi ka tafi, kuskure ne. Ana son in ka gama ka zauna ka ɗan ɓata lokaci kaɗan, ka tabbatar da cewa fitsarin ya gama fita, ba yadda in ka tashi kuma yana ɗiga a jikin wandonka, kuskure ne, bai kamata ya haka ba. Idan kana yin haka to yana kawo azaban kabari. Allah ya sa mun fahimci wannan. Na yi imanin ai ba za ka ji daɗi a ce kan kai ka kabari an maka azaba ba. To ka yi ƙoƙari kuma ka so a ce ka bi tsarin Allah, ka tsaftace jikinka daga bawuli. Ta na ƙara da asalt wa natar, tatsewa da karkaɗewa. Tatsewa da karkaɗewa fahimta wasu malamai ne a mazhabar Malikiya cewa idan mutum ya yi bauli to ya tsaya ya tatse ya tatse ya karkaɗe, ya tatse ya karkaɗe. Sai dai na san cewa wasu malaman sun yi martani kamar Ibn Taymiyya, kamar Ibn Al-Qayyim da su Malam Uthaymin sun yi martani cewa yin haka yana ba da damuwa a magudan majijiyan da bauli ke wucewa da kuma bulada inda fitsari yake taruwa. Idan mutum yana yayi boli zai kama ya ja da ƙarfi yana karkade, zai iya yiwa ya ba shi damuwa. Abin da ya fi dacewa an ka gama boli ka wanke kan zakarinka kawai ka tashi, ya fi zama wadidi. Insha Allah akwai bayanin ina gana a cikin littafi na Sabil Haq, za ka iya samu a ciki. Malamai sun ce ma'ana wa ma yu'azzibani fi kabir, ma'ana maganar sai dai ce ba akan wani babban abu ake musu azaban ba, ma'ana kabirin fi zamihima, a zatonsu a rayawansu ba wani abu ne damuwa ba. Yanzu mutane da yawa haka ne, mutane akwai wanda yake ganin don ya yi fitsari ya tashi sauran ya ɗiga ne ba wani abin damuwa ba. Kuskure ne, bai kamata a riƙa yin haka ba. Wani yana nan yana ganin don ya tsuguna yana fitsari mutane suna wucewa to sai me, a fahimtar shi ba damuwa ba ne. Wannan kuma shine zai sa a yi ma mutanen azaba a kabari. An ce kabirin tarkuhu alaihima, a wajensu babban abu ne a ce sun bar wannan saboda sun saba. Allah ya sa mun fahimta. A gashi a zahiri abu ne mai sauƙi za su iya bari, amma sun saba ba za su iya bari ba. Shi ne ya yi sanadiyan samun azaban kabari. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ala unabbi'ukum mal adda ko mal adlu hiya an-namima alqalla bainan nas. Muslim ya rawaito. Al-adhu bi fathi al-ain al-muhmala wa iskan ad-dad al-mu'jama wa bil ha ala wazn al-wajhi Waruya al'idda ko al'idahu ko al'idatu bi ƙasar al'ain wa fatih dad al-mu'jama ala wazn al-ida wa hiya al-kadhib wal buhtan. Wa ala riwayat al-ula al-adhu masdar yuqalu adahahu adahan, ay ramahu bil adhi. An karɓo daga Ibn Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko in ba ku babban labari cewa menene alhu? Ita ce annamima, ita ce annamimanci, cece ku ce tsakanin mutane. Muslim ya rawaito. Al'adhu na fatahan ainun maras ɗigo, na sukunun na ladun mai ɗigo, da kuma ha'un bisa ma'aunin alwajhu. An rawaito da cewa al'idatu bi ƙasar al'ain, ayi ma ainun kisra, na fatahan dadun mai ɗigo, a bisa ma'aunin al'idati, ita ce ƙarya, ƙirƙiro ƙarya a mannawa mutum. Wannan bisa ruwayar farko sai a ce al'alahu shine masdarin, ana cewa adahahu adahan, ya manna masa ƙarya mannawa, ai ramahu bil adhi, ya jefe shi da ƙarya. Abin da yake nufi a wannan magana duka shine, duk abin da zai sa a ce ka yi ma wani ƙarya, ka ɗauki ƙarya ka manna masa domin ka ɓata tsakanin shi da wani, abin da ke faruwa a lokacin shine ya yi daidai da a ce kana amfani da al'adda. Idan kila ka koma ka sake duban maganan da kyau, to wannan ɗabi'an yanke ƙarya kamar namoni da nufin ka ɓata shi, yana ɓata ka kai, sai dai kai ne baka sani ba. Yana ɓata maka aiki, yana sanadin bala'i. A wannan halin idan ya zamo la mahalata za ka faɗi magana akan wani, ka ƙoƙarta duk ƙoƙarinka ce ka faɗi gaskiya. Amma in ba haka ba, in so samu ne ma kar ka yi maganan kowa. Annabi ya ce aljannar uba ta tabbata ga man shagaltu uyubu an uyubin nas, wanda aibin shi ya shagalar da shi baya iya waiwaya duba aibin mutane, aljannar uba tasa ce. Ma'ana anan, idan tun farko ko kai kaɗai ne ko kuna da yawa ka tuna cewa wani ai yana laifin kaza, yana laifin kaza, to ka tuna naka, ba mamaki kai ma kana irin laifin. To me yasa kai ba kai ma kanka faɗa ka bari ba, ka ɗauki wannan da yake yi za ka yi gulmansa saboda me? Zai iya yiwa garin gulmansa a kwashe zunubi da yawa a tara maka, shi kuma bai sani ba ma. Irin wannan kuskure ne. Mu ƙara dagewa, akwai wahala amma a dage. Lokacin da kake fahimtar cewa babban buƙatar ka da duniyan nan kana son ka shiga aljanna ne, to tunaninka ya ginu akan cewa duk abin da ba zai iya kai ka aljannan ba, ba ka son abun, ba ka ƙauna abun, ba ka shawarsa. Abin da duk zai kai ka wuta shine mafi sharrin al'amari. Goma duk hasarar da za ka yi a duniyan nan ka yi akan a ce ka yi hasarar lahira. Don haka ka daddage, kar ka riƙa yin gulman mutane, kar ka riƙa maganar mutane a bayansu. Idan ya zamo la mahalata za ka tuna laifi, to ka tuna naka, ka tuna cewa ka yi ma kana kaza, zuciyanka ka saba masa. Idan zuciyanka ya ce kaga wani gashi yana taɓa mutane ƙarya, Sai ka tuna ka ce, to ni ma ranar aya wuri kaza na yi masu wani ƙarya, duk da kai ka san ka yi ƙaryan. Allah sa an fahimce ni. Damuwanka ya cika zuciyarka, ka damu da damuwarka ba damuwar wasu ba. Annai annaqal hadith, ai muna da sauran lokaci ko ya kare? Akwai lokaci. Annai annaqal hadith wa kalamun nas ila wulati al-umur idza lam tada ilayhi hajatun ka khawfi mafsadan wa nahwiha. Hani daga ɗaukan labari da maganganun mutane ana kaima masu shugabanci, matuƙar dai buƙata bata sa dole a je a yi wannan saboda tsoron ɓarna da zai iya faruwa ba. Yanzu kana lura da masu shugabanci, in na ce masu shugabancin nan ka haɗa duka tun daga kansu shugaban ƙasa, su 'yan majalisa, su minista, su gwamnoni, su ciyamomi, manya-manyan masu ofisoshi da wanda yake faɗi a ji, hada shugabannin ƙungiyoyi duka da yawa an riga an lalace a harkar shugabanci. Kowane mutum yana da wani wanda ya yarda da shi, abin da ya sa yarda da mutumin magulmaci ne, zai riƙa zuwa ya bashi labari, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, a wuri kaza an yi kaza. To shi ya fi yarda da wancan wannan magulmacin, kuma shi sharri ne. Zan ba ku labari amma ba zan faɗi suna ba. An yi wani kwamishina wani lokaci, muna da fahimtar juna da shi sosai. Wata rana sai ya ce mun, malam an zo har ofis ɗin nan an ce ka ce mu barayi ne da gwamnatin mu. Na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na ce ni ko? Ya ce haka dai aka faɗi. Na ce ni fa? Ya ce haka an faɗi mishi. Muna cikin magana yana taɓa waya. Can an jima sai wani ya shigo, babban ma'aikaci ne sosai. Sai ya ce malam ga wanda ya faɗi mu. Sai na tambaye shi, ni da kai mun taɓa wata magana tukuna in ban da gaisuwa wani abu ya taɓa haɗa ni da kai? Ya ce a malam, ina muka haɗu muka yi maganan nan da kai? Malam ya kuri. Na ce a ba maganan haƙuri ba, ni dama ban yi fushi ba. Abin da na tambaye ka, gai ka dai sanni mai wa'azi ne ko? Ya ce eh. Idan zan ɓata gwamnatin ku, zan ɓata gwamnatin ku a makale. Ya ce a sai a ina? Ya ce a gun wa'azi. To ina na yi wa'azin na faɗi? Babu. To ni da kai mun taɓa haɗuwa wata rana na maka bayani irin haka? A'a. To ya aka samu wannan magana? Wani ne ya faɗi mun. Na ce to kira shi ya zo. Malam ya ku wallahi a ofis ɗin fa lokacin akwai AC, akwai fanka, amma yana zufa. Wato musibar da mutane ke ciki yanzu shine idan kana kusa da wani mutum, wasu suna ganin kaman kai ka tsare musu hanyar samun amfani. To haka wani zai je yanke ƙarya kawai haka ba ba gani ba ya manna maka. Wani zaka ga kuna mutunci kuna gaisawa ba, bayan kwana biyu zai iya yawa kwaro sai ga ya baba ta rai, saboda an je an maka ƙarya. Shi kuma a matsayinsa na wawa bai tuna cewa su masu zuwan nan suna da nasu damuwan ba ne. Ya kamata a ce ya yi kamar yadda mutumin nan da baku labari ya tambaye shi, in ya fala mishi ce zan kira shi yanzu. Amma shi wannan bai kira shi ba, bai ce ba zan tambaye ni ba. Kawai abin da ya faru ya ba labari da na kiyarra sai ya kira. In ni ban sai yana kiran wayan ba, sai yana kaɗan ya shigo. Shi ne ya ce a gaban shi malam ya ce mishi ya zauna, ya zauna a gaban, ya ce malam ga wanda ya faɗi. Kana zaton gobe ya sake yin irin wannan gulman? To me yasa ba za mu saba da irin wannan ɗabi'an ba? Duk wanda ya maka gulma yana cikin yi, ka kira wanda ake gulman nasa. Malam Wani ga abin da wani ya ce, gobe in zai yi, insha Allah ta'ala zai shafa makansa ruwa. To amma mutane yanzu suna taimako magulmata. Mutum ya zo ya yi ƙarya, ya yi gulma, kuma ka ji daɗi har ka ƙara jashi a jikinka saboda ka fi yarda da shi yana kawo maka gulma. Gaskiya wannan haɗari ne, babu kyau. Wannan ba zai bari mutane su samu fahimtar juna ba. Ya zama to duk abin da za a yi, kar ka yarda wani ya zo yana gulman mutane a wajenka. Ina tabbatar maka yawa yawa in kana ganin mutane kusa da manya-manyan nan, wallahi yawa yawa magulmata ne. Wasu su kuma yan kawali, yawa yawan su haka ne. Ɗan kawali ne zai je ya nema masa matar banza. A'a, magulmaci ne zai zo ya yi ta bashi labarin mutane. Za ka ga su biyu sun daɗe yana ta mishi bayani, yana ta tsiri ƙarya haɗa shi, kuma yana jin daɗi. Gobe ka zo sai ya ɓaɓɓata rai, wai an ce ka zage shi, kuma kai baka san magana ba. Allah ya sa mu gani. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan aikin zunubi da ƙetare iyakar Allah. Gulma zunubi ne, gulma ƙetare iyakar Allah ne. Kar ka taimaki mutum a kansa. Idan har mutumin ya yi ƙarfin hankali ya faɗi maka, kai kuma ka yi ƙarfin hankali ka fallasa shi domin gobe kar a sake. Idan mun bari miyagun ayyuka irin waɗannan suna gudana tsakanin mutane, to ba wani fahimtar da za a samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masabansa, kar wani ya kawo mu labarin wani. Ya ce na fito na ga kowa fuska na a sake, jiki na sake, zuciya na sake, ba damuwa. To an zo an maka gulma, wani baya son ka, wani makiyinka ne, wani yana zagin ka, wani ya ce kaza, kai kuma ba za ka iya kira wani ka tambaye shi ba, ya zo ka ɓata rai. Ina alherin wannan? Allah ya sa mu gane, ya shigar da mu zuwa ga mafi alheri. Wa fil bab al ahadith as-sabiqa, cikin babin nan akwai hadisan da suka bata, fil babi qablahu, cikin babin da ya gabaci wannan. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, la yablughanni ahadun min ashabi an ahadin shay'an, fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa da'afahu al-Albani fi Da'if al-Jami'. Daga Ibn Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada waninku daga cikin sahabbai na, kar ɗayanku ya zo ya bani labarin wani daga cikin cewa ya yi kaza, ya ce kaza, kar wani zo ya faɗi mu. Na fi son in fito tsakaninku in same ku dukanku, zuciya na yana sake da kowa ba tare da wata damuwa tare da ni ba. Na yi imanin kowa ya kai ma idan kullum za a riƙa faɗi maka wani ya ce kaza, wani ya zage ka, wani ya yi kaza a kanka, tun kana jurewa za a kai lokacin da ba za ka jure ba. Sai dai ina da wata fahimta guda ɗaya, ina gamsuwa da cewa idan ka ga ba a zagin ka, tabbataccen magana kai ba kowa ba ne. Amma idan Allah ya sa ya ɗaukaka ka, ido yana kallon ka, dole za a zage ka, yi gulman ka. Wannan ni ina jin daɗi ne, ni an bani labarin cewa wani na jin haushi na, wallahi ina jin daɗi saboda imani na Allah ya mutunta ne. Da ni ba kowa ba ne ba ya da komai ya dame shi da ni. To amma wajibi shine a yi ƙoƙari a riƙa kawar da mutane daga mugun aikin irin wannan. Wannan wayan yana kira. Aikin mummunan aiki ne ya zamanto ana gulmace-gulmace tsakanin mutane. Idan babu fahimta tsakanin mutane, to ba zama lafiya. In ba zama lafiya ba, za a karɓi gaskiya ba. In ba za a karɓi gaskiya ba, za a karɓi ƙarya. Idan kuwa za a karɓi ƙarya, to jama'a sun watsi. Allah ya sa mun fahimci wannan. Kenan a nan duk yadda za a yi a ce ana yaɗa gaskiya da alheri shine abin da ya kamata. Idan ka ce ai to duniyar ta lalace, ko ina kowa ma haka yake yi, ka ce to insha Allah ni ba zan yi ba. Idan duk duniya za a sa su a wuta, a sa ni aljanna, na yarda.
Maimakon a ce an sa mu tare. Allah ya sa mun fahimci wannan. Idan wannan ya tabbata zuciyanka, to in duk duniya za su zama to masu laifi, kai ka yi ƙoƙari kar ka zama mai laifin. Ka yi ƙoƙari tsakaninka da Allah a riƙa samun fahimta mai kyau. Babun zammu zul wajhaini, zargin mai fuska biyu. Ina son mu kawo wannan babin na ƙarshe saboda akwai karatun a gaba da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Allah ta'ala ya ce su munafukai suna ɓoye wa mutane magana, amma ai ba sa iya ɓoye ma Allah lokacin da suke kwana da gulman abin da Allah bai yarda da shi daga cikin magana. Allah ya kasance ya yi gewayo da duk abin da suke aikatawa. Ka dai ji Allah ya sifanta munafukai ne da irin wannan sifar. To kai munafiki ne? In kai ba munafiki ba ne, don me za ka sifatu da sifar munafukai? Munafukai su ne ya gaidonka sai ya makale ya koma ya sami wancan su yi ta gulma. Bai kamata ce kai ka zama haka ba. Ka daddage ya zamanto abin da za ka faɗi alheri ne. Sirri ba laifi ba ne, amma a cikin sirrin ka faɗi alheri ba sharri ba. Zagin mutane, gulmace-gulmace, haɗa fitina sharri ne ba alheri ba ne. Ka yi ƙoƙari ka zamo kana yaɗa alheri ne, alheri ake samu daga gare ka ba sharri ba. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tajiduna an-nas ma'adinin, okay, eh mana, tajiduna an-nas ma'adinin khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqahu wa idza faquhu wa tajiduna khiyarun nas fi hadha sha'n ashadduhum lahu karahiyatan wa tajiduna sharra an-nas dhal wajhaini alladhi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin muttafaqun alayh. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za ka sami mutane kamar baramu ne. Baramu shine ma'adin. Kamar misali a ce wannan ramin an tone an samu zinari, to ai zinarin ba daidai ɗakin za a samu ba, yana nan ya tafi, za a yi ta shiga ana ta shiga ana tonawa ana cirewa. Ma'anar wannan maganan, za ka sami mutane ɓangaren wasu jama'a masu fahimtar addini, za ka samu suna da yawa irinsu masu fahimtar addini ne. Ko wani gida za ka samu mutanen gidan da yawa suna da fahimtar addini. Ko za ka samu wani mutum yana da fahimtar addini, to duka zuri'ansa da matansa da 'ya'yansa za a yi ta tafiya haka suna fahimtar addini da son addini. Allah ya samu fahimci wannan. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Zababbun su a lokacin da babu musulunci, lokacin jahiliya, lokacin da musulunci ya zo masu ne. Kenan a nan yana nufin idan mutane sun zamo tun asali mutanen kirki ne, akan yi katarci ta ɗorewa a matsayin mutanen kirki, ba sa lalacewa. Ko an samu wasu lalace a cikin su, a samu na kirki kuma suna ɗorawa akan aikin alheri idan sun fahimci addini. Shi ne ma'anar magana sa ya ce za faquhu wata khiyarin na za ka sami zababbun mutane ya za sha'an a wannan sha'anin ashaddum lahu karahiyatan, su ne suka fi tsananin kin abun. Ma'ana za ka samu wasu mutane waɗanda a zahiri zaɓaɓɓu ne, mutanen kirki ne a bayyane, amma kuma idan sun tashi nuna ƙiyayya ga addini sun fi tsanani. Ko kuma ka fassara shi ta fuska ɗaya ka ce za ka samu mutanen da a da ba su da dangantaka da musuluncin nan, suna da ƙiyayya ga musulunci, amma daga baya da suka fahimci musulunci sun fi kowa son musulunci, su ne zaɓaɓɓu a musulunci. Allah ya sa muna fahimta.
Za ka samu sharrin mutane, wanda ya fi kowa sharri shine mai fuska biyu, wanda zai zo gun waɗannan da fuska daban, zai zo gun waɗannan da fuska daban. Kowa na shi ne, muzabzabina baina zalik. Munafiki mugu ne. Zai zo ku zauna ku ci abinci tare, ku zauna hira tare, ku yi sallah tare, kuna yin komi, yana nuna maka cewa kuna tare, amma abin da yake yi shine yana neman aibunka da na mutanen da ke kusa da kai, ya je ya yaɗa wa mutane ya ɓata. Mugun aboki kenan. Allah ya kare mu da iyawun shi. Tayyib. Wa an Muhammad bin Zubair bin Zaid anna nasan qalu li jaddihi Abd, la. Wa an Muhammad bin Zaid anna nasan qalu li jaddihi Abdullah bin Amr radiyallahu anhu: inna nadkhulu ala salatinina fa naqulu lahum bi khilafi ma natakallam idha kharajna min indihi. Qal: kunna na'uddu hadha nifaqan an ahdi rasul ko ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Muhammad bin Zaid ne yake ba da labarin cewa wasu mutane sun zo sun same shi, sun ce da shi, muna yin wani abu ne, idan muka shiga gun sarakunanmu, to za mu riƙa faɗi musu abubuwa, mu taɓa su labari, amma saɓanin abin da in muka fita daga wurinsu za mu faɗi. In muna tare da su, abin da za mu faɗi daban. In mun je waje kuma a gun mutane, abin da za mu faɗi daban. Sai ya ce, to mu dai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna ƙirga wannan a cikin munafinci. Kenan in ba ka son ka zama munafiki ko ɗabi'ar munafinci, ka yi ƙoƙari ka zama mai magana ɗaya. Babban abun farin ciki ne, babban abun alfahari ne a ce kai mai magana ɗaya ne. Amma kar ka manta cewa zai iya yiwuwa in ka faɗi magana ɗaya, ka tsaya akan maganar, zai yiwu daga baya kuma a riƙa kallon a maganar akan kuskure ko sharri. A nan idan tabbas abin da ka faɗi a imaninka kana kan daidai, kar ka canza. Allah sa an fahimce ni. Wannan ka gina shi a kowane ɓangaren rayuwa. In kun kulla magana da mutum, ka tsaya akan maganar, kar ka canza. Ka zamo ɗabi'anka mai fuska ɗaya ne. Wannan ko misali a wajen wani alkawali, ko wajen neman aure, ko wani abin da ya kama da su, idan ka amince da abu, ko za ka cutu, ka amince ka cutun, wannan shine dattako kenan. Amma idan yanzu ka faɗi daban, an jima ka faɗi daban, a tare ta ka wannan shirme, ba za ka zama mutum ba, za ka zamo shirme. Wannan kuma saɓanin tsarin addinin Musulunci ne. Idan har muna son mu samu rahamar Allah, bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kwaikwayi yanda manzo ya gudanar da rayuwarsa. Manzo tun farko ba zai yi garajen faɗi ba, amma in ya faɗi ba ka kawar da shi a kai. Kuma wannan kamar yadda na faɗi shine muru'a. Ya zama duk abin da za a yi, magana ka ɗaya. In ka tashi magana ka faɗi gaskiya, kar ka yi ƙarya. Idan ka faɗi, ka tsaya akan abin da ka faɗi. Kowa ya san ka, ɗabi'anka shine kana tsayuwa akan abin da ka faɗi, ka gamsu da shi. Na san cewa akwai waɗanda suke zargin mutane akan wannan, sai dai yawa yawa masu zargin mutane akan wannan ɗayan biyu ke damun su: ko rashin sanin menene ma'anar muru'a a musulunce, ko kuma a kwaɗayin shugabantar mutane. Mai kwaɗayin shugabanci dama za ka samu yanayin shi baya iya yin magana ɗaya. Yanzu zai faɗi daban, an jima ko gobe zai faɗi daban. Damuwan shi yana son ya shugabanci mutane, wannan kuma bala'i ne. Allah ya taimake mu, ya karɓi ayyukan mu kyawawa, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.